Da nan da kwana 3 mun ba ku bayani, muka ce muku tun lokacin da jirgi ya ɗauko shugaban 'yan tawayen daga Dirku, mun ba ku ba'asi, mun ba ku bayani cewa za su aje makamai, za a hau teburin tattaunawa. Tun nan da kwana 3 mun ba ku wannan ba'asin a nan saman Notice pour le Niger. To lalle ga su nan ta tabbata, ga su nan tare da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum. Tabbas sun aje makamai, sun rungumi zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma fatan alheri ga ƙasa da fatan alheri ga al'ummar ƙasa, domin ganin Nijar ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. Makamansu gabaki ɗaya sun yi watsi da su. Wannan shugabannin ƙungiyoyin 'yan tawayen ne. Wanga wanda suke tare da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum, shine shugaban 'yan tawayen gabaki ɗaya, wanda ake ce ma Mohamed Salah, wanda mun ba ku ba'asi ran nan, wanda muka ce muku yanzu jirgi ya ɗauke shi zuwa birnin Yamai, daga Dirku zuwa Yamai. Ran nan mun ba ku wannan bayani. Muka ce muku kuma za a hau teburin tattaunawa domin ganin sun aje makamai. To ga yanan kamar da kuke gani, tare da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum. Lalle wannan ƙungiya masu ɗauke da makamai, lalle sun aje makamansu, sun rungumi zaman lahiya da kuma ba da gudunmuwarsu wajen zaman lahiya da kwanciyar hankali da tsaron ƙasa da tsaron al'ummar ƙasa. Yau yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu mai da hankali a kansa. Kowa na iya ba da ra'ayin shi. A yau ƙin nan ranar samedi le 13 mai 2023, kamar da yake al'ada a tafiyar tsarin Groupe Notice pour le Niger, wanda a kowace rana da nashi maudu'i. Kun san kowace ranar samedi ana kawo histoire ne. To insha Allah yau dai wannan abun dai za mu yi mai da hankali a kansa. Kowa na da dama ya ba da ra'ayin albarkacin bakin shi. Ana buƙatar